Mu an yanke mana 7.5 billion aka cire ma Kaduna saboda bashin da ake bin mu. Saboda haka ba za mu iya biyan albashi ba sai mun ci bashi. Kuma wannan kuɗi da aka cire mana, na je gaban shugaban ƙasa na yi kuka. Ya ce mun wannan bashi na miliyan 556 na dala ba bashi ba ne na gwamnatin jihar Kaduna, bashi ne na World Bank. Ba zai iya yin komai a cikin wannan magana ba, amma zai ga abin da zai yi ɗan taimaka mana. Saboda haka kuɗin da ya zo mana 3.6 billion. Albashinmu a jihar Kaduna is 5.2 billion. Min sai mun samu biliyan 2 za mu cika mu biya albashi. Na ɗaya kenan. Na biyu, na tambaya wannan kuɗin da aka yanke mana wannan watan ne kaɗai? Aka ce a'a, za a iya yin shekara 6 na yanke kuɗin nan. Na ɗaya kenan. Na biyu, saboda dala ta tashi, saboda haka za mu biya kuɗin nan sau uku ne. Da lokacin aka ci bashi na dala na 460, yau official na dala is 1300. Saboda haka za mu biya sau uku. Sau uku shine ya kama duk wata a yanke mana biliyan 7.5, a dawo mana da biliyan 3. Saboda haka amma wasu jihohi can kamar su Borno, bashin da ake bin su gaba ɗaya dala miliyan 20 ne kawai. Katsina ana bin su bashi bai wuce dala miliyan 100 ba. Mu kuma an bashi mu yayi yawa. So mu kaɗai muka fi kowa sai Lagos State. Saboda haka an yanke mana kuɗi kuma, amma duk da haka kamar da na faɗi, shugaban ƙasa ya nuna min cewa zai taimaka, amma ba wai ya je ya ce a bashin nan kan mu biya ba, sai mun biya bashi. Zai taimaka mana ya ga yadda zai yi ɗan mana ɗan wasu hanyoyi. Ban san hanyoyi ba har yanzu tukuna. Kuma in Allah da yau da daddare zan koma wurin shi in sake mishi kuka. Amma kuma wasu gwamnoni ma abokana sun nuna haɗin kai za su taimake ni domin su mishi magana a taimaki Kaduna su ma kansu. Saboda haka gwamnonin ma abokana ba su nuna cewa me yasa za a taimake ni ba, sun ce za su taimake ni a taimake ni domin sun san halin da muke ciki. To a ƙarshe abin da zan ce a yi ma kwamishinoni godiya. Da muka zo albashin da ake ba su yanzu ya ragu sosai, domin daga farko ma na cire musu kusan 800,000 na cire musu zuwa sama. Domin da na zo akwai performance bonus da ake ba commissioners, amma na ce su yi haƙuri a cire wannan kuɗi. So daga kowane commissioner da ke a wurin da SSG da head of service dukkansu sun yi ƙoƙari an cire musu kuɗaɗe. Yanzu albashinsu ya zama ɗan kaɗan. Na cire musu performance bonus wanda ya kusa miliyan 1 na cire musu, kuma sun yadda su a musu godiya. Na biyu, ba su kaɗai ba, su ma advisors na ɗan cire musu kamar miliyan 400,000 advisors su ma an cire musu, su ma sun yadda. Na uku, na ce musu ba za mu siya mota ba, ba mu da kuɗin siyan mota. Duk kwamishin da ke wurin har deputy governor ba wanda aka sai mishi mota a Kaduna. Kowa bai samu mota ba, ni ma ba samu mota ba, ita ma ba samu ba, deputy governor. So wannan mun yi haka ne domin a rage kuɗin da ake kashewa. A ƙarshe ina so in ba waɗanda suke bin kwamishina na budget and planning, ina yake? Kwamishina na budget and planning yana nan? Gashi nan, Monrovia. Kullum ana zuwa na kai takarda a biya 'yan contract. Waɗansu ma sun je suna zagi na cewa an fara aiki a Kaduna na kasa ƙarisawa. To in zan ƙarisa sai na biya biliyan 115. Ba mu da su, ba mu da maganin su. Maganan gaskiya kenan. Saboda haka abin da ke gaba na albashi ne, kuma in ba akwai kuɗin sun zo ko ɗan kaɗan suka zo, na ga ma kowa ban ɓoye ba, zan je ƙauyuka ne in musu hanyoyi wallahi, in yi abin da zan yi. Saboda haka, saboda manomanmu su yi noma su fito da kayan noma daga ƙauye su kai kasuwa. Domin muna da statistics da zan raba nan da sati guda. Talaucin da ke jihar Kaduna, mutanen da suke talauci a Kaduna akwai kashi 76 cikin kashi 100 na mutanen da suke karkara suna talauci a jihar Kaduna. Me ya kawo talaucinsu?
Saboda manoma ba su noma, ba a tallafa musu, masu sana'a ba su sana'a. Shi yasa muka ce dole mu ba da ƙarfi a karkara domin mu yi musu titina. Duk titin da muka yi, idan ba mu manoma ba sun yi noma, sun fito da kayan noma sun kai kasuwa, wallahi talauci ba zai kare a Kaduna ba. Saboda haka wajibi ne a yi mana haƙuri. Ɗan abin da ya zo ba yawa. Akwai kamfani sun sami ni CCECC, suka ce suna son biya su naira biliyan 40. Na ce musu na ga biliyan 40, to biliyan 40 ta zo hannuna.
Premier Radio.